Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda yana saka mata duk falon aka hau tafi, sannan kowa ya zo ya yanka yadda yake so. Jiki a sanye Nihila ta zauna a kujera ta kalli ya Faruk ta ce, "Ya Faruk, ka turo min pics ɗin ta WhatsApp gaba ɗayansu har da wanda na yi ranar nan a wayarka." Cikin mamaki ya ce, "Wayata? No, wayar Abba kika yi, ya turo miki." Shiru ta yi bata sake cewa komai ba. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Momi ta fito daga ɗaki ta ce, "A'a, har an gama kenan, na kowa yanka yana ci." Dariya suka yi dukansu cikin shagwaɓa Nihila ta ce, "Momi, shine kika ƙi zuwa ko? Ni banda abinki Nihila, abinku na yara me zai kawo ni? Fata na dai Allah ya raya min ku." Gaba ɗayansu suka ce amin. Abba ya kalle ta, "Momi, thank you, cake ɗin yayi daɗi sosai." Momi murmushi tai ta ce, "Ai Nihila ce ta yi cake ɗinta da kanta. Ita za ka yi wa godiya." Wani irin daɗi ya ji cikin ransa, ya juya ya kalle ta, bai ce da ita komai ba, sannan ya tashi ya ce, "Na gaji." Ya kalli Aslam cikin ya yi cikin ɗakinsa, shi ma Aslam ɗin ya gane nufinsa. Da haka ya bi bayan su cikin ɗakin hannunsa ɗauke da Lil Abba. Sai da su suka ci suka sha sannan suka yi shirin tafiya, amma kowannensu da magana a bakinta. Sai dariya suke wa Nihila, ita kuwa ta share su. Sai da suka yi sallah sannan suka tafi, su ma su ya Aliyu kowa tafi. Momi ta sa Adela ta fara gyara wajen, ita kuma Nihila ɗakin ta cike ta zauna a gefen gadonta. Tana tuna abin da ya Abba ya mata, idan ta tuno wanda yadda ya kisan hannunta sai ta ji gaba ɗaya tsikar jikinta tana tashi. Haka ta shiga wanka ta fito ta yi sallah ta saka kayan bacci masu kauri, sannan ta zauna a tsakiyar gidan ta tafi duniyar tunani. Ya kamata a ce Yusuf ya zo, ko yaya ne ta gan shi. Zamanta a gidan nan tana hango 'yar ƙaramar ƙura. Kowa cewa yake ya Abba yana son ta. Shin idan Momi da Daddy suka ji wannan batu ya za su ɗauki maganar? Sulaihan ma da suke dangi ɗaya da shi tana ba shi goyon baya, to ga ina ga iyayensu. Ta san cewa su ma sun fi kowa murna. Kuma da kunya tana zaune a cikin gidansu da gidansu na cikinsu. Abin kunya ne. Sai dai kuma yadda take ji a ranta ko duniya da abin da yake cikinta ya Abba zai bata ba za ta iya aurensa ba kwata-kwata. Baba ya san cewa ya Abba baya son ta, amma Yusuf ya yi mata komai, ya so ta a lokacin da Abba ya guje ta. Saboda haka tun ana yaɗa jita-jita a family, gara ta yi mugun abu tun kafin ya furta mata kalmar soyayya. Hannun ta ɗaga sama tana yi wa Allah godiya da ya saka soyayyarta a cikin zuciyar Abba. Ko banza zai ji abin da ta ji a baya. Gift ɗin da ya Yusuf ta fara buɗewa. Buɗe yayya ke da wuya, kwalin sabuwar waya ne iPhone ya bayyana. Murmushi ta saki, Allah sarki ya Yusuf. Lokacin da zai siya mata waya ta tana ya tambaye ta wacce take so, ta ce iPhone, amma a lokacin kishi ya hana shi siya mata. Shine yanzu ya siyo mata. Kwalin wayar ta ɗauka, a nan ta ga wani kati ɗan ƙarami mai kyau sai sheƙi yake. Sai kuma rafar kuɗi 'yan 500 guda ɗaya wadda ta tabbatar da cewa rafar 50,000 ne. Katin ta buɗe ta ga rubutu a cikin mai kyau, nan ta fara karantawa. Alƙawari ne na ɗauka, ba zan taɓa barin damuwa ta wanzu a cikin zuciyarki ba, matuƙar muna tare da juna. Ina fatan nan da ɗan wani lokaci kaɗan za ki tabbatar da haka bayan kin zama mallakina kuma mata a gare ni. Ke kaɗai ce a zuciyata, kuma ke kaɗai na amincewa Nihila. Na so na zo na ziyarci matata, na yanka kek ɗina da kaina, amma aiki ya min yawa, da fatan za ki mun uzuri. Happy birthday. Tana gama karantawa ta yi kissing katin ta ce, "I love you, ya Yusuf." Wayar ta ɗauka ta kira shi, ringing ɗan farko ya ɗaga, cikin farin ciki ta ce, "Ya Yusuf, irin wannan gift haka gaskiya na ji daɗi sosai. I love you so much, dear." Murmushi ya yi tare da limshe idonsa. Saƙo na ya iso gare ki kenan. Yes, ya zo kuma wayar ta min kyau sosai, na ji daɗi. Da gaske kin ji daɗi? Eh mana ya Yusuf, na ji daɗi sosai. Ya ce, to ta yaya zan gane hakan? Me kake so na yi maka wanda zai sa ka gane? Ya ce, bari na yi tunani akan haka. Fari ta da idonta kamar yana ganin ta ce, to idan ka samu time, ka samu baba ka yi masa magana akan soyayyar mu, kaga shikenan, da na gama sabis sai bikin mu. Sosai Yusuf ya yi mamakin kalamanta, murmushi ya ce, da gaske? Ta ce, ya, murmushi ya sake har tana jiyo shi sannan ya ce, gaskiya na ji daɗi, na gode sweetheart, kuma zan same shi a gobe mu yi magana. Zan faɗa Abba na ma, but yanzu yaya taron?
Alhamdulillah ya Yusuf, komai yayi daidai. Rashin daidai ɗinsa dai shine da baka nan. To ki haƙuri, tuba nake, idan na samu time za ki gani very soon. To shikenan ya Yusuf, na gode. Ya ce, "You are welcome." Daga nan suka yi sallama. Momi ta turo ɗakin ta shigo cikin murna, Nihal ta nuna mata abin da Yusuf ɗin ya aiko mata da shi. Murmushi Momi ta yi ta zauna a bakin gadon, sai dai a wannan karan farko da ta ji tausayin Abba a ranta saboda ta gani Hila tana farin ciki akan kyautar da saurayinta ya yi mata. Sai dai babu yadda za ta yi, dole sai Abba ya gane laifin da ya yi a baya. Ba za ta biye wa son zuciya da son da take wa ɗanta ba. Cikin nutsuwa ta ce, "Na gane Nihila, Yusuf ya yi ƙoƙari sosai, amma da fatan dai da shi za a yi ko ‘'yar Momi." A hankali ta ɗaga Momi kai cikin kunya. Momi ta yi murmushi, "To shikenan, idan kun yi waya da shi ki faɗa masa mominki tana gaishe shi, sannan ki fito mu ci abinci, 10 saura yanzu." A hankali ta ce, "To Momi." Falon suka fito ita da Momi, yana zaune shi kaɗai a dining yana daddanna waya. Tunani yake a ransa, me yasa har yanzu Nihila ba ta sakewa da shi ta yi masa magana kamar da, bayan kuma ta san cewa shi ba wata magana yake ba dama can. Ya tunanin ɗazu da Faruk ya ce pictures ɗinta suna wayarsa za ta ce ya turo mata, amma sai ya ji ta yi shiru. Ya rasa me zai mata dinga sakewa da shi suna magana kamar da. Zuwan su wajen ne ya katse masa tunaninsa da yake. Nihila ta kalle shi. Yana sanye da jallabiya fara ƙal da ta karɓi jikinsa, sumar kansa ta kwanta lif tana sheƙi gwanin sha'awa. Hankalinsa yana kan waya. Zama suka yi, Momi ta ce, "Nihila, zuba mana abincin." Tashi ta fara zuwa musu, a hankali ya ajiye wayar sai zuba mata ido yana kallon ta. Rigar jikinta ta yi mata kyau sosai, wadda ta kasance mara hannu. Kyakkyawar fatar ta ya kalla ta yi luwai-luwai da alama za ta yi laushi. Mummy ta kalle shi ta ga ya zuba wa Nihila ido. Duk abin da take akan idonsa. Tunani ta fara, to ko dai Abba ya manta tana wajen ne yake bin ƴarta da wannan mayan kallon. A hankali ta ɗauke kanta. Nihila ta zuba wa kowa sannan ta zauna, kowa ya fara cin abinci. Suna tsaka da cin abincin ya dube ta ya ce, "Please, ina son tea." Ɗago diradaran idanuwan ta kalle shi ba tare da ta ce komai ba, ta tashi ta janyo flask ɗin da ke gabanta. Ta ɗauki cup ta zuba suga kaɗan sannan ta saka masa madara. Momi ta kalle ta. Gaskiya Nihila ta karanci Abba tas. Inda wani zai haɗa masa tea ɗin da tuni ya yi magana ya ce kar a saka masa suga da yawa. Amma ita ko magana bai yi mata ba saboda ya san ta sani. Ruwan zafi ta fara tsiyawa, by mistake hannunta ya zame, ruwan zafin ya zubo a hannunta. Flask ɗin ta ajiye da sauri tana cewa, "Ush," ta faɗa tana yarfa hannunta tana rutsa idonta. Spoon ɗin hannunsa ya saki, ya tashi da sauri ya nufe ta. Yadda take girgiza hannun ne ya sa ƙirjinta suke rawa wadda bata sake musu koda breziya ba. Numfashinsa ne ya fara ƙoƙarin ɗaukewa, ba don tana cikin azabar zafi ba, babu abin da zai hana ta ta gano shi, ji yake kamar ya fusgo ta jikinsa. A hankali ya ɗaura hannunsa akan nata ya riƙe hannun da ta ƙone ɗin da shi. Gaba ɗaya damuwa ta bayyana a fuskarsa. Hannun ya kai bakinsa ya fara hura mata iska wajen. Runtse idonta ta ce, "Wayyo Momi, hannuna." Kallonta ya ga idonta ya ciko da ƙwalla ya ce, "Sannu, ki daina kuka." Hannun ya kalla dogayen yatsunta masu kyau sun yi jajir, ya sake hura mata iska a wajen. Cikin shagwaɓa ta ce, "Wash." Ɗago kansa ya zuba mata manyan idanunsa. Rakinta yana burge shi. Haka ya tsira mata ido yana kallon ta, ga hannunta ya riƙe cikin nasa. Momi ta daina cin abincin ta tsaya tana kallon ikon Allah. Ko dai sun manta tana wajen ne. Lalle wannan inda a ce Nihila tana son sa kamar yadda yake son ta a yanzu, to babu abin da zai hana sa hana ta zaman gidan mijinta. Irin wannan rashin kunya a gaban ta har ina. Ita Nihila yadda take shagwabar sai ka rantse da Allah da niyya take, shi kuma gaba ɗaya ya susuce a kanta. Ya saka ta a kamar zai maida ta cikin jikinsa. Gyaran murya ce Abba ya juyo ya kalle ta ba tare da ya cika hannun Nihalan ba. Ita ma sai a lokacin ta buɗe idon ta kalli Momi. Momi ta ce, "Je ki saka kankara akan hannun, zaki ji ya daina zafi. Allah ya sauwaƙe." Cikin sauri ya ce, "Bari na ɗauko." Ya sake kallon Nihila ya ce, "Sannu," sannan ya saki hannun nata ya wuce kicin ba tare da ya jira ta amsa masa ba. Tausayin sa ya ɗan kama Momi yadda ta ga gaba ɗaya ya rikice. To idan ya ji akwai wanda Nihila take da shi, yaya zai yi kenan? Tana tsaye sai turo baki take gaba, ya ɗauko ƙanƙara ya ɗora mata a hannun sannan ta ɗan ji dama-dama. Suka zauna kowa ya shiru, Momi ta dube shi ta ga ko kallon tea ɗin bai yi ba. Magana ta fara a ranta. Ya sa yarinya ta haɗa masa abu amma a dalilin haka ta ƙone, amma bai ma kula da tea ɗin ba. Ta ce, "Abba, ka sha tea ɗin mana." Bai ce ita komai ba, kawai dai ya girgiza kansa ne. Ajiyar zuciya ta ce, "Ni kam na ƙoshi, sai da safen ku." Ta kalli Nihila ta ce, "Idan hannun bai daina zafi ba, ko da cikin dare ne ki zo ki faɗa min sai na taso shi ya kai ki asibiti." Abba ya yi ɗan murmushi saboda ya san sarai da shi take. Wajen ya rage sai su biyu kawai, kowa ya shiru babu mai magana. Ta ɗago ta kalle shi ta kawar da kanta. Shi kam zuba mata idanu ya wani irin daɗi yake ji cikin ransa. Bai san cewa ya takura ta ba. Da zai matsa da ta fi cin abincin yadda ya kamata tunda shi ba ci zai yi ba. Ba ta tsammata ba sai jiya ya ce, Cake ya yi daɗi. A hankali ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Na gode." Daga nan ta yi shiru tana tunanin maganar Momi da ta ce idan ya dawo ta yi masa godiya akan motar da ya siya mata. Ta rasa ta yaya ta masa godiya, kwata-kwata ma ba ta son tuno da maganar motar saboda wannan takardar da ya haɗo mata da ita, ta rasa gane inda ya dosa. Shi ya Yusuf da suke soyayya ta yi masa godiya yadda ya kamata, amma shi fa ya Abba? A hankali ta ɗago kan ta kalle shi, karaf idanunsu ya haɗu, ta yi saurin janye nata idan ta ce, "Ni ma na gode sosai." Murmushi zai so a ce ta ci gaba da magana saboda yana jin daɗin yadda ɗan ƙaramin lips ɗinta suke motsawa. Don haka ya ce, "For what?" Kai tsaye ta ce masa, "Motar da ka turo min." Maimakon ya mata maganar motar sai ya je mata tambaya, "Kin iya tuƙi ne?" Ta ce, "A'a, but ya Faruk zai ce ya ce zai koya min." Shiru na tsawon mintuna. Faruk, Faruk. Kar fa ta sa ya fara kishi da ɗan uwansa. Ya kalle ta ya ce, "Dole sai shi?" Kanta tsaye ta ce masa, "Eh mana." Fuskarsa ta nuna alamar damuwa ya ce, "No, ki bar shi, zan koya miki." Kallon su ta yi, lalle ya Abba ya sako. A hankali ta ce, "Na gode, amma ka bar shi." Tsam ta miƙe daga wajen don ta ga alamun zancen yake so, kawai ya zo ya sa ta a gaba hanyar ɗakin da ta nufa, ba tare da ta ƙara masa magana ba. Shi ma bin ta yi da kallo sai da ya ga ta shiga ɗakin sannan ya saki ajiyar zuciya. Shi ma ɗakin sai ya tafi ya kwanta, tunani ya fara akan ta ya zai shawo kanta, har tausayin kansa yake ji wani lokacin. Tana ba shi irin wannan amsar, ta yaya zai ji ƙwarin gwiwar faɗa mata abin da yake ransa? Har ƙarfe 2:30 ya kasa bacci yana tunaninta. Ya ji haushin kansa ya fa ƙirga, inda ya amince da ita tun farko, da duk haka bata faru ba. Ganin tunanin babu inda zai kai shi, yasa ya tashi yana fito da ya ɗauro alwala ya zo ya fara gabatar da sallah yana faɗa Allah kukansa. Bayan ya idar ya kashe wutar ɗakin ya kwanta, bai taɓa barin wayarsa a kunne ba idan bai zai yi bacci. Ko da yaushe kashe ta yake idan zai kwanta, amma yau a kunne ya bar ta. Rigar jikinsa ya zare, daga shi sai boxer, ya ja fulo ya rungume a ƙirjinsa, sannan ya ɗau wayarsa yana kallon pictures ɗinta. A haka har bacci ya ɗauke shi. Dadewar da ya bai bacci ba ne yasa da ya koma bacci bayan sallar asuba ya jima yana yi bai tashi ba sai wajen 11. Wanka ya fito domin ya gaida Momi, ganin su yayi gaba ɗayan su zaune a falo, ga Daddy ga Momi ga kuma Nihila a gefen Daddy. Tana sanye da jan leshi wanda aka yi mata ɗinkin riga da skirt, amma wuyan rigar irin buɗaɗɗen ne da ake yi yanzu. Cikin murna ya ƙaraso ya zauna ya gaida Daddy da Momi. Ita ma Nihila fuskar ta babu yabo babu fallasa ta gaida shi. Ya amsa cike da kulawa. Daddy ya ce, "Tun ƙarfe 8 na dawo. Momi ta ce min baka tashi ba." "Eh Daddy, ban kwanta da wuri ba ne shi yasa." "To alhamdulillah, kuma bana son kuma ban san ƙanwarka ta zo service har ma ka siya mata mota." Shiru bai ce komai ba. Daddy ya ce, "To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci." A hankali ya ce, "Amin." Tashi Daddy ya kalli Mummy ya ce, "Idan ya gama breakfast ɗin ki turo min shi." Mummy ta ce, "To Alhaji." Bayan ya gama cin abincin kuwa Mummy ta tura shi ɗakin Daddy, sannan ita ma ta bi bayansa. Nihila kuwa kwanciya ta yi tana ɗaukar remote. Zaune yake a gaban su kansa a ƙasa, ya rasa dalilin wannan kira. Daddy ya dube shi ya ce, "Abubakar, mominka ta sanar da ni rashin lafiyarka da kai kwanaki har ma da abin da likita ya ce." Abba na jin haka a cikin ransa ya ce, "Inna lillahi." Ya yi shiru kamar ruwa ya cinye shi. Daddy ya ci gaba da faɗin, "Na ne ina ma kallon mara lafiya, ashe ba haka ba ne, kalau kake. Tun daga shi kana rashin lafiya akan haka. Ina ita yarinyar da kace kana so ɗin take? Ina ne gidan? Sai mu je a yi magana guda ɗaya. Ka daɗe kana sanar da mu cewa kana son ta, amma maganar aure ka yi shiru." Shiru Abba ya idonsa ya yi jajir ga kunyar iyayensu da yake ji, a hankali ya ce, "Daddy, ta yi aure." Cikin sauri iyayen suka kalle shi. Daddy, "To shikenan. Allah ya kiyaye gaba, sai ka yi ƙoƙari ka samo wata ka aura, ba zai yiwu ka ci gaba da zama da rashin lafiya ba." Jinjina kansa ya ce, "Insha Allahu Daddy, za ka iya tafiya." A hankali ya tashi ya fito daga ɗakin, ta gabanta ya zo ya wuce ya shige ɗakinsa. Ita da Nihila ta ga shigarsa ɗaki kamar yana cikin damuwa. Ta yi baki ta ci gaba da kallonta. Bayan sati ɗaya tana kwance tana bacci da weekend, kasancewar bata je ko ina ba, wayar ta hauri cikin magagin bacci ta sa hannu ta ɗauki wayar, cikin sexy voice ɗin ta ce, "Hello baby na, kina bacci kenan?" Ta ce in. Murmushi yayi, "To albishirinki. Gora ya Yusuf. Yau ina kan hanyar zuwa na ganki. Ai dai address ɗin kika turo min shine gidan ko?" Bude idon ta yi, "Ya Yusuf, da gaske kake zaka zo?" "Yes, zan zo insha Allahu. Yanzu ma ka wanka zan yi na biyo jirgi da zai tashi ƙarfe 12." "Wayo ya Yusuf, me kake so na shirya ma?" "Kar ki wahalar min da kanki, yi zaman ki kawai." Murmushi ta yi, amma babu yadda za a yi zai zo ta kasa shirya masa wani abu. Daga nasa ɓangaren ya ce, "Me kike so na taho miki da shi?" "Mami ya Yusuf, ita nake so, na yi missing ɗinta." Murmushi ya ce, "Tunda zaki ganni ai kamar zaki ganta ne. To shikenan ya Yusuf, sai ka zo." Tashi ta je sanar da Momi, nan da nan kuwa Momi ta aiki Adala kasuwa ta siyo masa abubuwan buƙata. Adala tana dawowa suka hau aiki ita da Nihila. Ko sau ɗaya bata ga Abba ya fito ba, maybe ma baya gidan. Aikin da suka ci gaba da yi, lokaci ɗaya gidan ya ɗauki ƙamshi haɗaɗɗen girki. Sai da Nihila ta gama komai ya yi normal sannan ta shiga ta yi wanka.
Ƙarfe 2 saura ya kira ta, ya ce yana bakin gate. Kwalliyar da ta yi ta doguwar riga ta atamfa ta karɓa jikinta ta yi matuƙar kyau sosai. Da kanta ta fito ta je ta shiryo shi daga bakin gate, ta karɓo kiɗin motarsa ta bawa direban gidan, ta ce ya shigo masa da ita. Yusuf dai kallon ta yake, kwalliyar ta ta yi bala'in tafiya da imaninsa. A hankali suke takawa garin sha'awa har suka ƙaraso fat ɗin Momi. Nihila sai fara'a take. A falon suke zaune Momi ta fito suka gaisa. Ta yaba da Yusuf ɗin babu laifi, cikin sakin fuska ta ce, "Ya kabaro mutanen Abuja?" Ya ce, "Alhamdulillah, suna lafiya." "A'a, masha Allah, ai kullum muna jin labarin ku a wajen Nihila." Yusuf ya yi murmushi cikin ransa yana yaban matar. Tashi ta ce, "Bari a kawo maka ɗan ruwa, Alhaji ya fita, ai da kun gaisa da shi." Ta tafi ta sa Adela ta kawo masa kayan motsa baki da kuma abincin da aka shirya masa. Kallon ta ya ce, "Wannan ce Momi ko?" "Ita ce ya Yusuf, tana da kirki gaskiya. Idan na je gida sai na faɗa baba cewa kina nan ƙalau, wani kyau ma kika ƙara." Murmushi ta yi masa, tashi ta zuba masa abinci ya fara ci. Nan kaɗan ya ci ya ce ya isa, ya kalle ta ya ce, "Nihila, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ina ƙaunar ki. Kuma na ji daɗin yadda na ganki hankalinki kwance, fata na mu kasance inuwa ɗaya a matsayin ma'aurata nan da ɗan wani lokaci ƙanƙani." Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakati zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.